Shirin lafiyarmu na wannan makon zai duba ɗawainiyar haihuwa da rainon yara da iyaye mata ke yi. Wani babban aiki na faranta rai da kuma yake tattare da ƙalubale ga lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Mun tattauna da wata ƙwararriya a game da yadda iyaye mata masu shayarwa za su samu lafiyar jiki da ta ƙwaƙwalwa. Sannan mun jiyo ra'ayoyin wasu mazauna Kaduna a game da ƙalubalen ɗawainiyar gida da mata ba su daɗe da haihuwa ba. Waɗannan ne rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin na wannan makon. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Haihuwa da rainon 'ya'ya da iyaye mata ke yi wani abu ne da mutane suke farin ciki da shi sosai. Sai dai duk da murmushi da fara'a da ake gani a fuskokin iyaye mata game da wannan, akwai wani ƙalubale da iyaye mata ke fuskanta wanda yake taɓa lafiyar ƙwaƙwalwarsu tun daga lokacin da suke goyon ciki zuwa bayan haihuwa. Ƙwararru sun ce canzawar wasu ƙwayoyin halitta a jikin uwa yayin da take ɗauke da juna biyu ko a lokacin shayarwa yakan kawo musu ɓacin rai, abin da ke shafar lafiyar ƙwaƙwalwarsu. A al'ummomin da iyaye mata ba sa samun taimako a lokacin da suke da juna biyu da kuma bayan sun haihu, sukan iya samun matsalolin ƙwaƙwalwa. Ɓacin rai da matsananciyar damuwa da kaɗaicewa da sauransu na daga cikin ƙalubalen da iyaye mata ke fuskanta kafin su haihu da kuma bayan sun haihu. A cewar cibiyar kula da larurorin mata a wajen haihuwa da ke Amurka, mata a ƙasashe masu ƙarancin kuɗin shiga suna fama da ƙarancin samun kulawar lafiyar ƙwaƙwalwa, abin da ke ƙara haɗarin fuskantar matsalar. Mun leƙa Najeriya, inda Kulwa Yusuf Musa, wata mahaifiya da ke zama a Abuja, ta ce haihuwa da rainon 'ya'ya wani abu ne da ke faranta mata rai, sannan a wasu lokutan kuma ya barta da damuwa. Ga abin da ta shaida Muryar Amurka.
Sunana Kulwa Yusuf Musa. Ni uwa ce ta yara biyu. Zama uwa ba abu ne mai na wasa ba. Abu ne wanda yake zuwa da yake fuskantar zance ƙalubale da yawa ta hanyar tun daga lokacin ɗaukan cikin har zuwa lokacin haihuwa. Ba abu ne da za a ce jin daɗi 100% ba, kuma ba wahala 100% ba. To, amma daga ƙarshe dai aka zo aka haihu, kana ganin abin da ka haifa, sai ka ga wannan zafin nan da su abin nan duk sun tafi. Sai ka ga komai ya wuce. In ka kalle ɗin nan kawai sai ka kana jin daɗi, kana murna, kana farin ciki. Eh, wannan damuwa na postpartum disorder ɗin akan ce mishi PPD. Damuwa ce wanda iyaye, sababbin iyaye mata suke shiga bayan haihuwa, wanda za ka ga yanayinsu na canzawa daga farin ciki zuwa fushi. Abu kaɗan sai ka ga mutum ya fara kuka, abu kaɗan sai ka ga mutum na fushi, yana faɗa dai haka. To duka dai duk cikin dai yanayin abun nan, yanayin abin gan PPD ɗin ne dai. Abubuwan da ke sani rashin jin daɗi ko fushi a wannan yanayin shine wanda za a ce maka wai kai kaɗai ne ka fara haihuwa ne da komai, ka ce kai ba dama. Duk time da ka ce bari ka ɗan yi bacci haka, ka ɗan huta, ko ka je gida haka, ko kuma ka ga mutane na gida, ka ce bari ka za ka yi bacci, kamar yau Saturday a weekend muke ciki, ka ɗan yi bacci zuwa at least ƙarfe bayan sallan asuba, ka yi bacci zuwa ƙarfe 9 haka, ji ana cewa ke ba za ki tashi ki zo ki fara yin abinci ba ne, kaza da kaza.
Ke kaɗai ka ce kai ban yi bacci ba, ku ɗan bari in huta mana. Sai ka ji wasu suna cewa ke kaɗai kika fara haihuwa? To shawaran da zan ba sababbin iyaye shine na ɗaya, su kula da lafiyan jikinsu. Yana da matuƙar muhimmanci. Don ba ki kula da lafiyan jikinki ba, ya za ki kula da abin da kika haifa? Ki kula da lafiyan jikinki, ba ki ci abinci mai kyau, ki wa'insu abubuwan da dai ya buƙata kafin ki zo ki iya kula da abin da kika haifa. Ki kula da kanki, in ma akwai abin da kika ga ya gagare ki da baki sani ba, tunda ba wai kin taɓa yi ba ne, farkon yin ki kenan, kar ki zauna ki yi shiru. Ki tambayi waɗanda kika san da cewa sun daɗe a cikin shi, sun taɓa sanin yanayin rayuwan yake, ki tambaye su. Ko a social media yanzu, a yanar gizo, abubuwan da kika ga baki sani ba kuma babu wanda ake tambaya kusa, kina typing kina sawa, za ki ringa ganin ana tura miki da different different abin nan da zai sa kiki san abin da ya kamata ki yi, kuma zai sa kiki samu ƙarfin gwiwa ma har ki ji ma wani farin ciki, ki samu dai sakewan, zan ce relief dai haka dai za ki samu game da wayannan abubuwan. Kar ki yi shiru, din shirun nan babban cuta ne.
Shin ko a matsayin iyaye mata kun taɓa fuskantar wasu matsaloli? Sannan ya kuke tunkarar su? Ga ra'ayoyin wasu mata daga jihar Kaduna a Najeriya.
Na samu matsala wanda gaskiya na haihu ne har sai da na haɗe. Na samu wannan matsalan sosai wallahi, wanda har sai da na haɗe da aka zo kuma ana maka ɗinki. Kai, gaskiya akwai azaba. Gaskiya mata ya kamata su samu kwanciyar hankali sosai, saboda wahalan da suke sha a ɓarayin haihuwa. Gaskiya ya kamata a ce ana ba su kulawa sosai.
Na ne na fari na samu lalura, na kwana na wuni, gaskiya ban samu kulawa ba daga iyayen mijina har shi mijina. Haihuwan nan ta zo mini, naƙuda ta kama har i kasance na zo ne haihuwa ma mai ban al'ajabi na dire, kai ya fara fitowa, na ra'ayi kafafuwa suka fara fitowa, na rasa yanda zan yi. Aka dai taimaka min dai, amma a cikin gida, ba a kai na asibiti ba. Yaron nan dai har ya zo ya rasu, wanda har yanzu kullum tuna ina zubar da hawaye akan wannan abu da ya rasu. Yaron nan ma aka zo kuma aka rufe mishi a cikin gida, ba a yi kulawa da inda ya kamata a yi mishi abin da ya kamata ba wannan yaro. To wannan abu yana tsaya min a rayuwata a kullum, yana so samun zuciya. Ba na taɓa manta da wannan abu da ya faru da ni akan wannan abu.
Ya kamata a ce mace a dinga kwantar mata da hankali daga ɓangaren dangin miji da sauran al'umma.
Ke abin da ya kamata maza ya kamata su ma a tsaya tsayin daka a kansu, a riƙa musu magana abin da suke baya dace. Babu mai babban laifi irin ɗa namiji. Ya kamata tsakani ga Allah maza su kula da mata akan game da yawa daga sanda aka ce ya mace ta samu ciki tun yana wata ɗaya.
Je haihuwa asibiti, na fara lebo a gida, aka ɗauke na kai na asibiti, amma matsalan fa asibitin gwamnati ne. Da na je gurin haihuwa sai yaron ya zo ta dire. Da ya zo ta dire, ni dai dan na danganta rasuwan ɗana da wannan haihuwan da na yi ta dire ne, ba su tsaya sun juya min ɗa ba, saboda na ji an ce idan an zo haihuwa ɗa ta dire ne ana juya shi, amma ba a juya ba. Ta haka dai suka san yadda aka yi aka fito da wannan ɗa, amma fa yana fitowa ba rayuwa. Don ko da na shiga ɗakin lebo gaskiya ɗana na motsi a ciki, amma gurin fitowa ne ya rasu. Muna roƙon gwamnati da shugabanninmu da su rinƙa zuwa asibitoci suna bincike, suna ganin abin da yake gudana a cikin asibiti, saboda ana bin mu har gida ana mana cewa a rinka zuwa asibiti awo, a daina haihuwa a gida saboda matsalan yoyon fitsari dai iri irin su dai aka gudun tsinkau tsinkau. To kuma mukan je asibitin, wani zubin kuma asibitin ma akan samu matsala.
Lokacin da na yi haihuwata ta farko, an kai ni asibiti, wani asibitin gwamnati ne. Ina naƙuda, ina naƙuda, na daɗe na daɗe har sai da na kwana 3, sannan aka zo na zo na haihu. Bacin na haihu, bayan an sallame ni na tafi gida, wai kuma daga baya sai in na je in na yi fitsari, in zan yi kashi sai ya fito ta gabana.
In zan yi fitsari bana ji, bana ji, kawai sai dai in ga yana fita. Haka aka ɗauke ni aka kai ni asibitin aka maida ni, sannan suka ce ba za su min aiki ba sai nan da bayan sati ɗaya. Kafin sati ɗayan da suka ban, suka ce mu koma gida. A nan na fara jijjiga, ina ta jijjiga, ina ta jijjiga. Daga nan ma ban san yadda aka yi ba dai na dinga lalura. Wannan abun ba zan taɓa mantawa da shi ba gaskiya. Gaskiya ban samu kulawa ba a lokacin da na yi haihuwan fari. Amma ya kamata ma'aikatan lafiya su dinga duba waɗanda suka san ba su san harkan ba. Idan muka zo gare su, su ba mu kulawa gaskiya.
Basirat Abdulwahab, wata ƙwararriya a fannin lafiyar ƙwaƙwalwa a Abuja, Najeriya, ta yi mana ƙarin bayani a game da yadda ya kamata a kula da lafiyar iyaye mata da suke rainon 'ya'ya.
Mata da yawa suna wahala gaskiya sanadiyar maybe sun ɗau ciki, suna da ciki, sai ka ga watannin guda taran nan gaskiya akwai wahala sosai ga wasu mata, wasu mata kuma da ɗan sauƙi, amma yawancin mata gaskiya suna wahala sosai. Sai ka ga wasu matan ma tun lokacin da in suka yi cikin suna fama da abin da ake cewa morning sickness, suna amai, wasu har da zawo, wasu gajiya, fatigue, jiri, suna jin jiri da sauransu. Wasu kuma sai ka ga ma sanadiyyar cikin suna da ciwo kamar hawan jini, ciwon hawan jini, wasu aka ga ƙafafuwansu duk sun kukumbura da sauransu, fuskansu ma sai ka ga duk sun kukumbura, hancinsu da sauransu, suna fama sosai. Sabida haka ma sai ka ga ana ba su magani da zai ɗan iya supporting ɗinsu lokacin da suke da ciki, saboda gaskiya ɗaukan ciki ba ƙaramin aiki ba ne ga mata. Kuma haka zalika idan suka haihu sai ka ga ma ba su huta ba, saboda za su shayar da baby, kuma baby na jan sinadari da yawa daga jikin mata. Amma yawanci sai ka ga duka damuwan nan da duka stress ɗin yake sa su zamanto suna cikin wani irin damuwa ko tunani, kuma yana iya sa su cikin postpartum depression. Gaskiya wallahi akwai matan ma da wai idan suka haihu ma ba su son su ga bebin, don ma ka san tsananin abun. Ba ma su son su gan bebin, in suka ga bebin ma wani irin ƙyama suke ji saboda irin wahalan da suka sha da suke da cikin, wahalan da suka sha haihuwa. Wasu kuma maybe ma sun yi ta naƙuda har aka zo suka samu delayed labor, aka zo aka kai su tiyata, aka yi musu CS da sauransu. So sai ka ga wahalan yayi yawa, sai ka ga they are not even happy, ba su farin ciki da haihuwan. Duka duka dai sai ka ga stress ne da wahalan da suke sha duk shi ke janyo wa'innan abubuwan. Idan kuma ba ta samun taimako yadda ya kamata, saboda gaskiya mace tana buƙatan taimako yayin da take da ciki ko kuma bayan ta haihu. Irin taimakon kuma da take buƙata suna nan dai kala kala. Amma number one shine maigidanta ko mijinta ya kamata a ce duk wani abun da take buƙata ya zamanto yana kawowa ko yana bata. Ya ɗan samo mata masu taimaka mata, wanda dai ko zai ɗan ringa rage mata wanki, mai ɗan wanki da guga, da wanda zai ɗan iya taya ta da ɗan wasu share-share, don dai kar ta takura da yawa, kar abun ya zamanto ya zo ya fara damun lafiyanta gaba ɗaya ma, ba kawai lafiyar ƙwaƙwalwar ba. Kuma ko bayan ta haihu ɗin, nutrition is very important ga mace. Kuma ya kamata a ce ko da yaushe tana cikin inda ana faranta mata rai, maigidanta na faranta mata rai, 'yan uwanta na faranta mata rai.
Rahotannin da muka yi tanadi kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. A tare mu a wani sabon shirin zuwa makon gobe. Amma kada a manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.